Yanzu mutum na cikin aikin gwamnati, an sa shi wurin da kuɗi suke, bai shekara 3 ba zai yi gidan da gidan yana miliyan 500. Ka ko san ko tun sadda ya fara aikin gwamnati har ya mutu, ko da minista ne shi, albashin shi bai miliyan 500. To ina abin da yaka ci, ina abin da yaka kyauta, ina gidan kurun? Shi ko musamman mutum kaga ya yi gidan miliyan 500, to shi ɗaya san ko biliyan nawa gare. To irin wannan wajibi ne hukuma ta binciki inda ya sami kuɗin yin gidan, ina ya yi ba bayani, ba ma wai don rubutun ƙarya da za a yi ba. Ina fata an fahimta. A haɗa kai da injiniyoyi, za a yi kwalta daga nan zuwa Kano, ko za a yi kaza, abinda za a kashe biliyan 10, su shirya biliyan 40 ko 50. Wanda za a ba sai an faɗa mai ga abin da za ka kawo, wanda yanzu ma har an baɗi yin ɗan kwangilan su ke yin kamfanonansu su ba junansu. Yanzu nan garin an yi wanda a hukuma ta ya ƙirƙiro kamfani ya kai 30 a gwamnatin baya. Kamfani da sunan kamfani dukkan ne shi ka ba. Ba a jin tsoron Allah. To Umaru ibn Khattabi ya fara wannan hukuma ta binciken inda mutum ya sami wannan a cikin gwamnati. Fi muhasabatil wulati wal umara'i, a binciko gwamnoni da manyan hafsoshin su da kwamandodi da sauran duk jami'ai. Min aina laka hadha, ina ka sami wannan? To saboda haka matakan da shugaban ƙasa ya ɗauko na farfaɗowa da wannan hukuma, to shi ma ƙara mata ƙarfi, kuma ya bincika ya tace a tabbatar ba bara gurbi cikin jami'an. Jami'i na cikin irin wanga aiki na bincike, sai a samu wata taɓargazar da ya yi wadda duk ta wuce waɗanda ya binciko. Ko ba a yi ba baya? To a bincika ire-iren waɗannan. Kuma duk wanda aka binciko, kakka ji nauyi nai in an gano a anshiki. An anshe ma, a yi mai ta'aziri, abin da a ta'aziri a ladabtar da shi don kada wani ya ƙara. Don kada wani ya ƙara.
Shi wannan mutumin Jigawa ne. Tsoron shi a Jigawa.
Don mu muna ganin ƙoƙarinsa a kai. Ƙoƙarinsa a kai, to a ci gaba. In ka tsare gaskiya, sai Allah ya tsare ka. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya sauƙaƙe. Wato, kamin in je ga kira na biyu, bari in ɗan muku wato wani abin nan wanda zai zama kawai ƙarin bayani ga wannan. Wato, kullum adalcin shugabanni shi ke sa talakawa su dinga son su, suna girmama su, suna masu ɗa'a. In ya zan talakawanka ba su cewa maka ranka ya daɗe, ba su ce maka mai gida, ba su mutunta ka sai gabanka, to ba adali kake ba. In adali kake, in adali kake, to mutum ko gaban matar shi bai iya sukakka. Kai ko sukakka matar shi ta ɗauko, yana iya sabawa da ita saboda kai. Wata rana Sayyidina Umar, da yake shi in talakawa, kamar yadda za mu ji gaba, in talakawa sun ana talauci da yunwa da matsuwa, to dawowa yake da abincin shi daidai da na al'umma. Sai al'umma ta sami wadata sannan ya ci irin na wadatar. Kuma ko an sami wadata, irin na wadatar naku zai ci. Wata rana gwamnati ta raba barguna, kowa bargo ɗaya aka bashi. To shi Umar kun san dogo ne, sai zan nashi ya zama gajere ko bai isa ta yi.
Sai ɗansa Abdullahi, yana kuma shugaban ƙasa fa, sai ya bashi nasa ya game ya yi taguwa doguwa. To sai aka yi daidai sadda zai zo masallaci ya ɗan makara, da ya hau mimbari ya ba da hankuri, ya ce, "Ku saurara." Sai wani ya ce, "Ba ma sauraro ko ba ma yi maka ɗa'a." Sayyidina Umar ya ce, "Me ya jawo haka ya Salmanu?" Sai ya ce, "Ka bambanta kanka da mu a cikin dukiyar al'umma. A'ɗaita kullan minna burdatan wahidatan, kowannen mu bargo ɗaya ka bashi, wa akhazta anta burdataini, kai kuma ka ɗauki bargo biyu." Bisa mimbari Umar ya kalla na, ya kalla na, yana diban ya ga inda zai ga ɗansa Abdullahi. Yana cewa, "Aina, aina Abdullahi ibn Umar? Ina Abdullahi ɗan Umar?" Take sai Abdullahi ɗan Umar ya taso, ya ce, "Ha ana za ya amiral muminina, gani nan ya shugaban ƙasa." Sai Sayyidina Umar ya tambaye gaban mutane, ya ce, "Man sahibal burdata asaniya, wa ke da bargon na biyu, tun da dama ni ɗaya aka bani?" Fa yajibu Abdullahi, "Ana ya amiral muminin." Ɗansa ya karɓa ya ce, "Ni adda shi ya shugaban ƙasa." In nace shugaban ƙasa kun fi ganewa. Amma ku sani ƙasar ba 'yar damƙe ba ce irin ta Najeriya. A wancan lokaci ƙasar Egypt yanzu jiha ce, Syria jiha ce, Iraki jiha ce, da waɗannan ƙasashen duk na gehe. Jihohi ne na kewaye da shi. Ya ce tawa ce. To sannan Sayyidina Umar ya dibi mutane dukansu, ya dibi Salmanu. Ya ce, "Ni kamar yadda kuka sani mutum ne dogo, bargona ya zama gajeri, fa a'ɗani Abdullahi burdatahu, sai ɗana Abdullahi ya bani nashi bargo." Ai ɗanka ma ko bai baka ba kana iya anshewa ko? Ya halatta uba ya anshe abun ɗansa. Ya ce, "To sai na haɗa da nawa bargo, ni wannan da kuke gani." Take Salmanu sai gashi yana kuka saboda jin irin wannan karimci na Umar. Shi zato ne kurin ya yi masa. Sai ga mutane su gaba ɗaya suna cewa, "Al'ana ya Umar, yanzu kan za mu yi maka ɗa'a da biyayya cikakkiya ya Umar." To Allah ya ba mu ikon tsarewa. A kira na biyu, ina kira ga shugabannin gwamnati da masu wadata su taimaka ma talakawan ƙasar nan a cikin halin da ake ciki. Za ku ji kiran ya so ya kama da wani wanda ne sati 2, amma akwai ɗan bambanci. Abin da ya jawo in wanga kira yau, don ban shirya ma zan yi wata magana ba irin wannan. Wato in kun saurari muryar BBC ta yau, an kai an yi hira da wasu talakawa mazauna Legas, wanda ka bayanin da ji kuka ne ya kai ma a cikin maganar halin da aka shiga na abinci kurun. Yana cewa taliya 800, wannan ɗan abun, ƴan ledar makaroni shine 500. Kwanon garin rogo da aka ganin da shi a cin talaka 1200. Kuma ina jin ba ma tiyan mu yaka nuhi ba, irin wadda suka yi can mai rabin tiya irin tamu, rabin tiya. Kuma in gwamnati ta tuna, ƙoƙari aka yi ma a mai da ƙaramcin albashi 30,000. Wasu ma jihohin ba su mai ba har yanzu. To 30,000 Ƙila ma'aikaci yana da mata guda da ɗa uku, ya sawo abin gan taliya guda. A guda dai abincin sahi da daudawa da abin nan ya kashe 200, ba 1000 kenan ba? Ta ina abincin rana, ina na dare? Tunda ai an ce karanci 30,000, ai 1000 ɗaya kenan kullum ko? To ina saura? Yana yi kamar yana kuka, suna kira ga gwamnati a kula da halin da ake ciki. To farkon kira na ya fara da musamman gwamnati. Sayyidina Umar, lokacin da Amul Ramadi, wata shekara ce ta yunwa, ana ce mata Amul Ramadi. Wato saboda yunwa da bushewar ƙasa, ba ma ko da su ciyawa irin wagga da aka ci ɗanya. Akwai ganyen itacen da aka ci har ɗanye da ba sai an dafa ba ko? To ko irin su ba su ga huskar ƙasa, saboda tsananin musibar da aka jarrabi al'umma da ita wannan lokaci. Ƙasa wannan sai ka ganta kamar toka, inda aka yi gobara ya zama toka, sai ka ce mata Amul Ramadi. Sayyidina Umar a wannan lokaci har nama ya hana ci gida nai da shi kansa ko man shanu, sai dai ya ci burodi da man zaitun wanda ake dangwala waina kai da waina ko burodi ana dangwalawa ana ci. Ɗanai ya sami irin ‘ya'yan ƙwallon ɗan dabinon nan na ciki, ya tattara, ya tattara, ya je ya sayar, an ka ba shi wasu kuɗi, ya sawo ɗan tsuntsu, ya yanka. Ana ƙofar gida ji ƙamshin nama, a sai zabura a gida ne a je a duba wane ne ya saba ma wannan. Aka isko yaro ne da ke ya iya kukuta. To amma mutane na hama da yunwa, ba su ci abinci ba na sahe, ba su ci na rana ba, ga marece ya zo. Ga ku kuna hama da duk ko ina naku na abinci cike yake da kayan alatu. Motocin kuma hankali bai ɗauka. Sutura kuma ba irin ta mutane ba. Kuma ku ce son kuka yi ƙasa ta zauna lafiya? To ya kamata al'umma, masu jagorancin al'umma su kula da wannan da kyau. Sayyidina Umar a wannan lokaci yawo ya kai santa-santa cikin babban birnin Madina don ya ji ya ga me ke gudana a halin da al'umma suke ciki. Ka ko ga tun da ya yi haka, akwai umarnin gwamnoni ma su yi haka. Wata rana ya tashi yana zagayawa don ya ba Madina kulawa, zata lailatin, cikin wani dare. To abun da ya tada mai hankali, falam yajid ahadan yadhaku. Bai ga wani, bai sami wani na dariya ba. Kun san sai ya canza kama irin wannan. Wala yatahaddasu nasu fi manazilihim ala al'adati. Kuma da ya saba cikin gidaje ana ja ana hira tsakanin mutum da iyalansa, ana dan nuna nishadi, kuma ya ji cit. Walam yara sa'ilan yas'alu. Akan hanya ma bai ga wani wanda ka cewa jama'a taimake ni ba. Ka san bara ma dama taka bayarwa. Da yanzu da barda ya taho da barda ya kwana na uku bai sami kuɗin da zai hau mashin ya koma ba, jibi ya dawo gata haka na yana ƙara tahowa. To ashe kun ga bara ma dama yaka bayarwa. To fasa'ala an sababi zalika, sai Sayyidina Umar ya tambayi me ya jawo haka.
Duk kewayen da ne ban ga wani na dariya ba, ban ji hiran mutane cikin gidajensu da aka saba ba, ban ji ma wani na cewa ma a taimakai ba. Faƙila lahu, sai aka ce mashi, ya amiral muminina, ya kai shugaban ƙasa, inna su'ala sa'alu falam yu'dau wa qada'u su'ala. Aka ce ai masu roƙon a taimake su, su roƙon ba a ba su ba, babu. Fa qada'u su'ala, suka magaji suka bar cewa a taimake su. Kai mai cewa a taimake ka, wanda za ka can ma babu. To ka ji dalilin da baka ga mai cewa a taimakai ba ma. Aka ce wannan su fi hammin wa baiqin fahum la yatahaddasuna wa la yadhakuna. Mutane suna cikin baƙin ciki, suna cikin kunci, ba abinci, sutura tana neman ta gagara. Saboda haka ba maganan su ɗora hira bare har su yi dariya. To wallahi Najeriya da Nijar an kusa kai wanga matsayin. Najeriya da Nijar an kusa kai wanga matsayin. Najeriya da Nijar an kusa kai wanga matsayin. Kuma in ba ku sani ba, in abun yayi tsanani ba, ba ku iya cin wannan shigari cikin ofisosanku da gidajenku. Wancan lokaci ma da tsananin bai jawo ta'addanci ba, don ba shugabannin na jawo ba, amma me ke afkuwa? Gidan gwamnatin tarayya cika yayi. Sai na Umar, gidan gwamnati sai a ci da mutum 7,000 waɗanda ake dafa ma abinci. Ƙauyawa ne na shigo, kamar yanzu 'yan hijira, in sun gane ba su ƙara tsayawa, ku ba su firamare su shiga ana masu yaɗi, sai su komo gidan gwamnati su tari, ko ku ban masu gidan ku, ku sake wani. Sai da na Umar ya ga to ai waɗanga mazaje da na taho ana cishe su, ina iyalansu? Da aka aje sai aka binciko wajen mutum 40,000 wanda suka baro. To in an dawa masu abinci waɗancan iyalan kuma sai a ɗauka kayan dafawa a kai masu. Duk cikin wannan hali da ake ciki. To gan mu bari namu ya kai haka nan. To fagatan ma Umaru lizalika gamman shadida. Sayyidina Umar ya sami damuwa ƙwarai da gaske game da jin halin ya kai haka. Ya kasance ya ja'aru ila Allah bid du'a fil laili, in dare yayi dora kaskantar da kai yana roƙon Allah a ɗoke masa wannan musiba, a ɗoke wannan bala'i a cikin al'umma. Bai gushe ba cikin irin wannan addu'o'i ko yauce har aka ɗoke wannan. Abdullahi ɗansa ya kawo irin abubuwan da ko halin da Sayyidina Umar ya shiga. Ya ce Umar ɗan Haɗabi, wato babansa, ya farar da wani abu zamanar Ramadi, wannan shekarar da ake ce ma Amul Ramadi. Ya ce ya farar da wani al'amari wanda can da ba haka ya kai ba. Da ƙarƙana yusalli bin nasu al-isha'a summa yakhruju hatta yadkhula baytahu fala yazalu yusalli hatta yakuna akhir al-layli. In ya zo aka yi sallar isha'i da shi, shugaban ƙasa fa, sannan zai tashi ya shiga gida ne ya ci gaba da nafilfili har ƙarshen dare, kamar a ce in ya kama tun daga gama isha har wajen ƙarfe 4 na dare. Ba wai bacci zai yi ba daga sannan kuma 4. Summa ya kharuju, sai ya fito, fa ya atil.